Kundin cinikayya, littafi na 50. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin kundin cinikayya, a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda girgiza kai kawai Surat ɗin ya ce, ƙarya kike Zubaida, babu wani cuta da ke sa mace ta rasa budurcinta in ba fasikanci ta je ta yi ba. Amma shi kenan, ai ramin ƙarya ƙwararre ne, kuma na san Allah ba azzalumin bawansa ba ne. A littafin da ya gabata, idan masu saurare ba su manta ba, auren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Yana kaiwa nan ya shiga toilet nata yayi wanka, sannan ya fito ya nufi fat ɗinsa domin sanya kaya. Zubaida kuwa gabanta ne ya tsananta faɗuwa, nan take gabanta ya yanke ya faɗi. Bakinta na rawa ta ce, ko dai ya san ma ina da juna biyu ne? Bakinta yana rawa ta furta haka. Da sauri Zubaida ta bi bayan Surat domin kada ma ya tona mata asiri. Daidai lokacin ta ga Zara ta fito daga fat ɗinta. Da sauri Zubaida ta ja burki, kana ta wayance da faɗin, wai ina na saka wayana ne? Ta faɗa tana ‘yan dube-dube. Girgiza kai kawai Zara ta yi ta ce, inda ranka zaka sha kallo. Wai ga waya a hannun mutum amma san saboda son zuciya wai bai sani ba. Sai a lokacin Zubaida ta tuna da cewa ashe da wayarta a hannunta. Bata fuska ta yi ta ce, to sai me, ina ruwanki da hakan, aikin banza kawai. Ta faɗa tare da komawa fat ɗinta. Dutse zaune suke a falo suna cin abinci, kallon ta yi annuri akan fuskarsa ya ce, kin san menene my wife? Girgiza kai Safira ta yi alama a'a. Nan ya kalle ta ya ce, a gaskiya ina cikin farin ciki mara misaltuwa. Kin cika min burina na rayuwa. I love you so much, my wife. Allah ya bamu kwanciyar hankali da natsuwa a zamanmu. Murmushi Safira ta yi tare da amsawa da amin. Bayan sun gama cin abinci, Safira ta tattara abubuwan da suka ci abinci da su ta kai su kicin tare da wankewa. Dawowa ta yi sannan ya dube shi ta ce, bari ma na je na faɗa maka, sai na haɗa maka ruwan zafi da za ka yi wanka da shi da duk abin da ya kamata. Tashi Aliyu ya yi tare da janyo ta jikinsa, sannan ya rungumo ta sosai yana mai faɗin, no Safira, ba na son ki wahalar min da kanki. Tun da safe kike ta aiki a gidan nan. Ni yanzu ina buƙatar ki a kusa da ni, kin ji? Ina son ki bani lokacin ki. Cire jikinta Safira ta yi daga nashi ta ce, a'a habibina. Da na ce maka na gaji. Da na ce maka na gaji ka bar ni, yanzu haka ma wanka nake ƙoƙarin zuwa na yi, sai na yi bacci kaɗan kafin nan, kuma na san kai ma ka dawo daga ofis ko? Kamun nan lokacin. Yanzu dai don Allah ka taho na fara saka maka ruwan zafin da za ka yi wanka, idan ma ya so daga baya sai na je ni na yi nawa wankar. Kaga sai na sallame ka kamun na sallame kaina. Murmushi Aliyu ya ce, wai wai, wa ya gaya miki cewa ango yana fita zuwa ofis? To albishirinki, hutun wata guda aka bani a ofis, don haka ma kin ga babu ma inda zani, muna tare. Mu je yanzu sai ki min wannan wanka. Rufe fuskar ta Safira ta yi alaman kunya ta ce, ni kan ba zan iya maka wanka ba, ka je kai abunka da kanka. Ta faɗa tare da saurin shiga cikin ɗakin. Kallon love kawai yake binta da shi tare da girgiza kansa sosai. Sosa lallausan sumar kanshi yayi cikin wani irin yanayi na farin ciki wanda ba zai misaltu ba. Kana daga bisani ya bi bayanta. Bangaren su Umar kuwa babu abun da yake faman yi sai kallon kyakkyawan fuskar matar shi Amra, yayin da yake ji tamkar ya fi kowa sa'ar samun mace mai natsuwa da duk wani abu a duniya. Ganin yadda yake ta binta da kallo ya sa Amra ta kauda fuskarta, sannan ta ce, iya Umar, ka daina min irin wannan kallo, ta faɗa a shagwabe. Sakin murmushi Umar ya ce, Amra kenan, to idan ma ban kalle ki ba wa kike so to na kalla? Ko so kike na je na ta kallon wasu mata a waje? Nan take Amra ta ɗauki filon da ke kan kujera da ke kusa da ita ta wurga masa, sannan ta ce, kar ka ƙara yi min maganar wata mace idan ina tare da kai. Fashewa da dariya Umar ya ce, dama kina da kishi? Cap, lallai ki ce ba ni babu ƙara aure kenan ko? Haɗa rai Amra ta yi alaman ta yi fushi. Nan Umar ya haɗiye dariyar da ke cikin cikinsa, sannan ya tako zuwa har inda ma take, kana ya zauna kusa da ita. Ɗago da haɓar ta yayi sannan ya dube ta ya ce, ke ma kin san babu wata mace a raina in ba ke ba. Wasa fa nake miki, kin ji? Haba haba tawar. Mintsinansa Amra ta yi ta ce, to ba zan haƙura ba har sai ka goya ni, tunda dai har kai ka janyo na ji haushi. Kunya ne ya kama Murmushi Umar ɗin yayi tare da tsugunawa, sannan ya ce, "To zo na goya ki tunda shi kike buƙata." A lokacin kunya ya kama Amra, inda ta ce, "Ni fa wasa nake maka fa, ba da gaske ba fa, ka tashi kawai." Girgiza kai Umar yayi alaman ba zai tashi ba sai ta hau bayansa. Ganin ya ki tashi ya sanya Amra ɗin ta zo bayansa, sannan ya goya ta tamkar ma wata 'yar shekara 5. Inda ya shiga zagaye gida tare da ita, suna tafi suna yin abubuwan su irin dai kuma kun san abun nan ba sai na gaya muku ba. Ɓangaren su Kairiya da Ramlat kuwa makaranta suka koma na University FUD, inda suka ci gaba da karatunsu, yayin da Usman ya tafi ƙasar waje domin ƙarasa masters ɗinsa. A haka sati 2 ya wuce a garin Kano. Shigowa Suraj ya yi a hannunsa riƙe da leda, yayin da ya kira Zubaida da Zara zuwa falo. Cikin mintuna ƙalilan suka hallara a wannan falo. Zama suka yi suna masu fuskantar shi. Kallon su yayi ce, "Dama na kira ki ne domin na faɗa muku cewar na siya wa kowaccen ku sabuwar waya." Mai da kallon sai akan Zubaida ya ce, "Zubaida, za ki bani wayar hannunki da layin da ke ciki. Wannan sabuwar wayar da na siya na saka wa kowaccen ku sabon layi a cikinsa." Ɓata fuska Zubaida ta ce, "Kamar ya na bada wayana da layina, idan ƙawayena suka kira ni baya shiga fa, ko kuwa babana ya kira ni, ko aka yi min kiran gaggawa, ya zan yi?" Haɗe rai Suraj ɗin ya tamkar bai taɓa dariya a rayuwarsa bai ce, "Wannan ba damuwa ta bace, ni ke da iko da ke, ni ke da iko a kanki, don haka ni ke da damar yanke duk abin da na ga dama a kanki. Maza ki aje wayarki da SIM card ɗinki." Ya motsa fuska Zubaida ta yi kamar ma za ta yi masa kuka, ta ce, "To ita Zara ba za a ƙwace nata ba sai ni kaɗai?" Murmushi Suraj ya ce, "Zara ba ta da waya, shi yasa kika ga ban tambaye ta ba." Babu yacce Zubaida ta iya, haka ta ɗauki wayarta da SIM card ɗinta da ke ciki ta ba wa Suraj a lokacin. Nan ya mika mata sabuwar waya wacce ya kasance Android Samsung Galaxy ya bata, sannan ya ɗauki iPhone 15 ɗinta ya mika wa Zara. Nan take ran Zubaida ɗin ya ɓaci, zumbur ta miƙe sannan ta ce, "Wannan ai rashin adalci ne, ya za a yi ka siya min Android phone ita kuma ka siya mata iPhone? Wallahi ni ma iPhone ɗin nake so." Ta faɗa tare da riƙe ƙugu tamkar wacce ma za ta yi dambe. Ajiyan zuciya Zaran ta sauke, kana ta miƙe tsaye ta maida kallonta zuwa su biyun, sannan ta dubi Suraj ta ce, "Ni waya bata dame ni ba saboda tunda nake ban taɓa riƙe waya nawa ba, don haka ma ka bata guda biyun kawai duka, ita da ya dame ta sai ta ci gaba da riƙewa. Ni yanzu ko ka bani waya ko baka bani ba, ni yanzu ko ka bani waya ma ajewa zan yi domin ban san abin da zan yi da shi ba." Ta faɗa tare da ƙoƙarin komawa part ɗinta. Nan take muryar Suraj daga sama ta ji ya ce, "Kada ki kuskura ki ƙara tako ko da ɗaya ne." Cak Zara ta tsaya yayin da ta juyo kana ta maida kallonta akan shi. Haɗiye fusatar da Suraj ɗin ya ce, "Akan me zan siya muku abu kowacce ku ta ce wai bata buƙata? Kenan ni ne wanda ban san ma me zan yi da kuɗi ba kenan ko me? Ba laifin ku ba ne, laifina ne." Murmushi Zara ta yi ta ce, "Mai gida kenan. Ai dama can baka san abin da za ka yi da kuɗi ba. Da a ce ka san muhimmancin kuɗi a yanzu dai ba za ka ɗauko mana batun waya ba. A masarauta ma'aikata guda nawa ne suka rasa na ba wa 'ya'yansu abin da za su sanya a bakinsu? Matsayinka na yarima guda a gari kamata yayi ka ce kana taimakon mutane tare da ba su sadaka, amma ni tun da na san ka ban taɓa ganin ka ka ba da sadaka ba. Shin ka bata ƙarasa ba ta ji ya gaure ta da zafaffen mari har guda biyu a lokacin, wanda ya sa Zaran yin mutuwar tsaye domin ta faɗi maganar ne ba wai domin ta musguna mar ba. Nan take idanuwansa suka kaɗa suka yi jajir. "Zara, ban yi niyyar marin ki ba, don dole kin sa na mare ki, aikin banza kawai." Ya faɗa tare da wurga musu wayar, sannan ya ce, "Idan kun ga dama ma ku ɗauka, idan ba ku ɗauka ba ni gaba ta kai ni wallahi." Ya faɗa tare da shiga part ɗinsa. Ɓangaren Zubaida kuwa sosai marin da Suraj ɗin ya yi wa Zara ya mata daɗi ba kaɗan ba, domin tana kallon iya wulaƙantarwa an wulaƙantar da Zara. Nan ta fara zargin cewar kamar Suraj baya son Zara. Ɗaukar Android phone ɗin nan ta yi tare da barin Zara wanda ke riƙe da ƙuncinta a tsaye, kana ta nufi ɗakin taranta fal farin ciki. Kunci da baƙin ciki ne suka bi suka cunkushe guri guda a zuciyar Zara. Share hawayenta ta yi kana ta girgiza kai ta ce, "Ba damuwa." Ta koma part ɗinta ba tare da ta ɗauki wayar da Suraj ɗin ya siya ba. Da daddare da misalin ƙarfe 8 Suraj da Zubaida suka ci abinci a dining ba tare da Zara ta fito ba. Shi kuwa Suraj ko a jikinsa.
Ya ce bai yi mata laifin zaune ba, bai yi mata laifin tsaye ba, bai ga dalilin da zai ɗaga hankalin shi don tana yin fushi ba. Bayan sun gama cin abinci, kamar an ce ya juya, nan ya juya ya ga wayar da ya siya ajiye ba tare da Zara ta ɗauka ta yi amfani da shi ba. Kallon Zubaida ya ce, ke ma baki ɗauki taki wayar ba ko? Girgiza masa kai Zubaida ta ce, na ɗauka mana, me zai hana? Ni na ɗauka tunda ma na san ma ban da wani zaɓi. Girgiza kai yayi, kana ya nufi inda wayar take ya ɗauka, sannan ya nufi part ɗin Zara. Shiga yayi a cikin part ɗin nata ya ganta bata cikin falo ta, hakan yasa ya shiga can asalin ƙuryar ɗaki. Nan ya ga ta kudundune guri guda cikin bargo kan gado. Mamaki ne ya kama shi kasancewar a wannan lokaci take kwance, kwanciyar ma har a cikin bargo. Dubanta ya ce, ke Zara, ki daina wannan wasan kwaikwayon, ki karɓi wayarki. Kin ga bana son a ce mun fara samun matsala da ke, kin ji ko? Jin ta yi masa shiru, hakan ya sa shi ajiye wayar kusa da ita, sannan ya ja tsaki tare da juyawa zai fita. Nan wani zuciyar ya ce da shi kada ya fita. Dawowa ta yi tare da taɓata. Nan ta ɗago da kanta daga cikin bargo, nan take gaban Suraj ya yanke ya faɗi. Da sauri ya ja da baya, take hankalinsa ya yi mugun tashi. Ganin yadda fuskar Zaran ta kumbura ta yi ja alaman kuka ta yi. Da sauri ya isa inda take, sannan ya fara share mata hawayenta ya ce, na shiga uku, don Allah ki haƙuri ki yafe min. Ni kaina ba da son raina na mare ki ba. I'm sorry please. Ba zan sake marin ki ba, kin ji? Saurin ture hannuwansa Zara ta yi ta ce, kada ka ƙara taɓa ni, ka fita ka ƙyale ni. Yau na gama tabbatar da maganar da kake faɗa cewar baka sona. Wallahi ka bani mamaki, kuma Allah sai ya yi mana hisabi ni da kai. Da sauri ya haɗe bakinsa da nata guri guda, wanda ya sanya Zara shiru ba tare da ta yi tsammanin za ta yi shiru ba. Sauri take domin ta cire bakinta daga nashi, amma hakan ya ci tara. Nan take ta fashe da wani ƙara, ko in ce marayan ƙara, ko in ce kuka. Ganin hakan ya sa su sakin leɓenta. Riƙe leɓen Zara ta yi ganin yadda yake mata zafi da raɗaɗi ya sanya ta faɗi, Allah ya isa, wallahi mugu kawai, kuma wallahi sai na faɗa wa mami abin da ka yi min, tunda dai kai ka zama abin da malam ya hana a faɗa. Suraj kuwa bai san sanda ya fashe da dariya ba ganin yadda ta jikkata, kuma har da cewa wai ya zama abin da malam ya hana a faɗa. Girgiza kai kawai ya ce, kin san Allah, idan baki min shiru ba sai na zo na yi miki abin da ya fi haka ma. Wai ke in kin tashi yin abu ba kya yin tunani? Jin hakan ya sa Zaran ta yi gum kamar ma mutuwa ya gifta, domin ta san yanzu daga ita sai shi, kuma babu mai kwatanta. Murmushi ya ce, good girl, ashe dai kina jin magana. Yanzu na gano lagonki. Duk sanda kika min abu ba daidai ba, ta wannan hanyar zan bi domin na koya miki hankali. Haɗe rai Zara ta ce, ai wallahi baka isa ba. Ka ma manta wace ce ne ko? Ka ma manta wace ce ne ko? Murmushi Suraj yayi tare da ƙoƙarin yowa kanta. Ganin hakan ya sa Zaran ta buga tsalle kana ta shige banɗaki ta kulle. Dariya ya kwashe da shi ya ce, haka ce. Ba kika ce ba kya ji ba? Ya faɗa tare da barin ɗakin. Jin cewa ya fita ya sanya Zara fitowa daga banɗaki tana mai sauƙi ajiyan zuciya ta ce, haka kurum na zauna ka cire min leɓe ka cuce ni a banza, ni wallahi ƙyanƙyami ma nake ji, aikin banza kawai. Ta faɗa tare da komawa toilet ta ɗauki brush domin ta wanke bakinta tamkar wanda ta ci wani abu wanda bai mata daɗi ba. Wai ni kam Junaid, yaushe zaka dawo min, yaushe zaka kawo min surukana gidan nan ne? Kai wai me ya kamata? Kai ma ya kamata a ce yanzu ka yi aure fa, cewar mami. Murmushi Junaid ɗin ya ce, mami kenan, ai ni ban shirya ba yanzu, sai dai nan gaba kam. Dan yanzu wacce nake so karatu take, sai ta kammala tukunna zan kawo ki ganta. Ya faɗa tare da miƙewa ya ce, ni yanzu ma zan je na kwanta, zuwa safiya za mu yi magana. To mu kwana lafiya, cewar mami. Nan Junaid ya amsa da amin. Sannan ya fita daga ɗakin nasu. Shiru mami ta ɗanyi na wasu lokuta domin a fuskar Junaid sam babu walwala, ta fuskanci cewar kamar yana cikin damuwa. Basarwa ta yi kana ta fara shirye-shiryen bacci. Washe garin wannan ranan tun da gari ya waye Zubaida take ta faman amai babu ƙaƙƙautawa, inda hankalin Suraj ya biya tashi. Yayi da ita su je asibiti a duba ta, amma sam Zubaida ta ƙi amincewa. Ganin hakan ya sa ya buƙaci Zara ta zo ta taimaka mata wajen gyara wa Zubaida part ɗin nata. Girgiza kai kawai Zara ta yi jin wani irin rainin hankali da haka zo mata wai da shi. Lallai ma wato ni ce ma zan je na gyara mata ɗakin ta ko? Ganiyar aikin ta komai.
Kallonsa ta yi ta ce, "Ai ma ba suna na Saratu ba, balle ma ka ce wai na je na gyara ma kishiyata ɗaki. Ita ta san ma me ke damunta, babu ruwana da abin da ya shafe ta, kowa ya kama kanshi, kowa ya harkan gabansa." Roƙonta Suraj ɗin ya shiga yayin da Zara ta ce wallahi ba za ta yi ba. Babu yadda ta iya, haka ya haƙura ya koma faɗin Zubaida. Kallon ta yi nan ya je mata ba shi tausayi domin yanayin da ya same ta, ko babu komai ita ɗin 'yar ƙanin mai martaba ce. Duban ta ya ce, "Sannu kin ji, bari na je na kira a gida a kawo min kayan aiki na, in ya so sai ni da kaina ma na duba ki." Girgiza kai kawai Zubaida ta ce, "A'a, kada ka damu, zan tsaya. Na sha wani maganin ma na tsaida amai, insha Allah zai tafi. Ina tunanin abincin da na ci ne shine ya ɓata min ciki, amma komai zai yi sauƙi. Kar ka damu ka je." Shiru kawai Suraj ɗin yayi domin dai baya tunanin wannan amai da Zubaida ke yi na abinci ne. Fita yayi bar mata ɗakin. Bayan fitar Suraj, Zara ta shiga cikin ɗakin, kana ta bi ta da kallo. Girgiza kai Zara ta yi ta ce, "Duniya rumfar kara, gaskiyar duniya ta zo ƙarshe. Wai a ce matar aure da cikin wani a jikinta ba namijinta ba, tir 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 da irin wannan ƙazamar rayuwa. Ke yanzu ya zaki idan ya gano kina ɗauke da cikin wani a jikinki?" Kallon ta Zubaida ta yi cikin raunanniyar zuciya da raunanniyar murya ta ce, "Dan Allah Zara, kada ki faɗa wa kowa please. Na san ma babu wanda zaki faɗawa." Taɓe baki Zara ta ce, "To idan ma na faɗa, ribar me hakan za ta haifar mu? Ni yanzu zuwa na yi na ɗan taimaka miki wajen kimtsa jikinki, ba wai zuwa na yi ne miki gyara ba, a to dan ma ba ni na aike ki ba, ke kika kai kanki da kanki inda haka manna miki shi cikin. Gashi an barki da wahala. Shi wanda ya miki ɗin ma yana can hankalinsa kwance, bai ma san halin da kike ciki ba. Tukunna ma wai waye ya miki wannan cikin, faɗa min?" Fashewa da kuka Zubaida ta ce, "Wallahi ba da san raina na yi zina ba. Tirsasa min akai, raping ɗina yayi. Gashi ya cuce ni ya gama da ni," ta faɗa tana mai fashewa da kuka. Nan jikin Zaran yayi sanyi, dubanta ta ce, "Wane ne? Ni kuma zan taimaka miki wajen ganin an hukunta shi." Share hawayenta Zubaida ta ce, "Shi ɗin ya kasance." Maganar ta ne ya tsaya sakamakon ringin da wayar ta ke yi. Ɗaukar wayar ta yi, nan ta ga namban mami a kai. Ɗagawa ta yi tare da kara wayar a kunnenta ta ce, "Hello mami, ina kwana?" Daga ɗayan ɓangaren mamin ta ce, "Lafiya ƙalau ‘yata. Yanzu Suraj kira ne wai yake sanar min cewa wai baki da lafiya." "Eh wallahi mami, amai nake yi tun da safe," cewar Zubaida. "Yanzu zan taho insha Allah, me kike so na dafa miki kici?" Girgiza kai Zubaida ta yi kamar ma tana gabanta ta ce, "A'a mami, ba sai kin zo ba, na fara jin sauƙi kuma gashi Zaran tana tare da ni." Nan mamin ta buƙaci Zubaida ta ba wa Zara waya domin ta tabbatar da abin da ta faɗa gaskiya ne. Nan ta ba wa Zara wayar yayin da suka taɓa hira, kana daga bisani ta ce wa Zara ta kular mata da Zubaida, daga ƙarshe ta kashe wayar. Miƙewa Zara ta yi ta ce, "To bara na je na haɗa abincin karin kumallo, idan na dawo ina nan dawowa," ta faɗa tare da fita daga faɗin nata. To, masu saurare, ina mai ƙara baku haƙuri kuma ina son ku bani hankalinku, ku bani kunnuwanku domin in baku labari ko in sanar da ku dalilin da yasa a littattafai guda biyu suka dakata. Kamar yadda na sanar da ku a baya, littafin Satar Fita ba sabon labari ba ne, tsohon labari ne sosai, irin sosai ɗin nan gaskiya. Aƙalla ba ƙasar ba zai iya kai shekaru 10 da rubutawa. To, ban da tabbacin an kammala labarin ko ba a kammala ba, ne kuskuren kawo muku labarin. So, shi kuma wannan labarin da muke karantawa mai suna Kundin Cinikayya, a farko ya dakata saboda tsakanin ni da marubuciyar. A yanzu kuma dakatawar da ya a na biyun nan, wanda yanzu muka kai wani lokaci mai tsawo ba mu yi littafin Kundin Cinikayya ba, ba komai ba ne face ita karan kanta marubuciyar ba ta samu ta yi ci gaban labarin ba. Wanda wannan page ɗayan ma da na kawo muku, na kawo muku ne domin kusan halin da ake ciki. Wannan labarin ba zai taɓa tsayawa ba insha Allah har sai ta kammala shi. Ina nufin ba irin labarin da aka saba a fara ba ku ji ƙarshen shi ba ne. Kun ga idan na ce zan canza muku ba tare da na yi muku bayani ba, kuna iya jin babu daɗi. Kuma ni ma jiki da jini bana da lafiya irin sosai ɗin nan ma har so, amma yanzu alhamdulillah na san a muryata a baya za ku ji ma a yanayin da nake karanta littafin baya, amma yanzu daga yadda na kawo muku wannan labarin za ku san alhamdulillah lafiya ta samu.
So yanzu dai abin da zan sanar da ku shine ku yi haƙuri, wannan littafin Kundin Cinikayya shi ma zai dakata, amma zan kawo muku wani labari madadin Kundin Cinikayya. Especially ma mutanen da suke a group ɗin mu da masoyan mu da kuma waɗanda suke bibiya na a YouTube. Ku yi haƙuri, wannan shine dalilin da ya sa aka samu wannan matsala, ko in ce wannan jinkiri na rashin kawo wannan labarin. Fatan dai za ku karɓa hannu bibbiyu na labarin da zan kawo muku, sai in ke haɗa muku da wannan ɗin in ta yi. Amma dai yanzu ba ta yi ba gaskiya. Wannan guda ɗayan shine a tsawon kwana 20, ko in ce wata ɗaya ma. Dan dama wanda kuka samu su ne wanda suke a ƙasa. Ban ba ku ba ne kawai dai saboda tunanin za a iya haɗe su da sauran, shi yasa nake ɗan ja. So amma a ƙarshe yanzu bani da wani option da ya wuce in yi muku bayani gaskiya. Ma'assalaman ku ko?